Wai da gaske ne ita ma Jamila Ibrahim wanda ta yi fice a kafar Facebook ɗin nan bidiyon tsiraicinta ya fita? Ana ta yin ƙananan wasu maganganu ƙasa-ƙasa kan cewa an ga bidiyon tsiraicin Jamila Ibrahim ya bayyana. Kuma wai Datti Asalafi ne ya fitar da bidiyon. To ina gaskiyar wannan zance, kuma me ya haɗa ta da Datti Asalafi da har zai fitar da bidiyon tsiraicinta? Ku biyo ni ku sha labari. Kafin mu je ga batun wannan bidiyon, shin akwai ko babu, yana da kyau mu fahimci wace ce ita ma Ibrahim Jamila ɗin. Jamila Ibrahim ta fara sanuwa sosai ne a kafafen sada zumunta kamar shekaru 4 zuwa 5 da suka gabata. Lokacin ita ce ta buɗe wani group mai suna Home of Solace. A lokacin wannan group ya yi tashi matuƙa a arewacin Najeriya. Kusan za ka iya cewa babu kamar sa a tara mutane da kuma samun engagement a kamar shekaru 4 da suka gabata. A lokacin group ɗin ya tara mutane sama da 100,000, kuma abin da aka fi yawan yi a cikin group ɗin yawanci zantuka ne kawai da suka shafi al'amuran yau da kullum, tare da kuma yin raha da saka challenge na abubuwa da dama. Bayan da group ɗin ya gawurta, sai Jamila Ibrahim ta ƙudur aniyar yin wani taro na Home of Solace wanda ta ƙudur za a gudanar da shi ne a zahiri ba a kafar sada zumunta ba. Wannan ƙudurin nata ya samu cikas daga mutane da dama, yanda suka ta sukanta akan cewa babu dalilin yin wannan taro, kasancewar za a tara maza ne da mata wanda ba muharraman juna ba. Aka dai aka ta sukanta kan batun wannan taro har sai da batun taron ya shirirance. Wannan tarzoma da aka tayar a lokacin shi ne ya ƙara ɗaga sunan Jamila Ibrahim. Daga baya ta mai da hankali a kan shafinta wanda yake ɗauke da sunanta maimakon group ɗin, yanda a yanzu haka da muke magana tana da followers 111,000 a shafin Facebook. Abin da ta fi a shafinta shine harkokin kasuwancinta. Sa'annan kuma tana yawaita sako batutuwa da suka shafi aure, mu'amalar aure da sauran batutuwa da suka shafi harkan aure da dangoginsu. Shi yasa ma mabiyanta har suke mata laƙabi da malamar aji. Baya ga waɗannan, wasu lokuta da dama takan yi tsokaci akan abubuwan da ke faruwa. Sau da dama takan girgiza teburi. Wani lokaci takan girgiza teburin da har ita kan kanta takan gagara zama akan teburin. Misali, a lokacin da ake tsaka da alhini tare da tausayawa Husaina matan Seaman Abbas wanda aka kulle shi na tsawon shekaru 6, daga ƙarshe ma yanzu aka kore shi. Kawai sai Jamila ta yi posting ta ce wai wani babban soja ya kira ta, inda ya shaida mata abubuwan da suka faru. A taƙaice dai aka ba wa Seaman Abbas laifi. Nan take kuwa 'yan social media suka yi kanta yayin da suka yi ta tsokaci, aka yi ta zolayarta a shafukan sada zumunta yayin da ake cewa ni ma an kira ni daga sama. Matsin ya mata yawa da zolayar, da ƙarshe dai har sai ta rufe sashen yin tsokaci a duk wani postin da za ta wallafa a shafinta na Facebook na tsawon kwanaki. Bayan da wancan ƙura ta lafa, irin wancan abin da ya faru da ita shine yake faruwa da ita a yanzu haka. Kamar yadda ta saba yin tsokaci, Jamila Ibrahim sai ta yi wannan post ɗin inda take cewa ana ta hayya hayya tsakanin Alfawa da Simfawa. Ni dai ban taɓa cewa komai game da Alfawa ba, amma abin mamakin shine me yasa 'yan Bauchi ne shugabannin ƙungiya? Muna da tarihin 'yan Bauchi duk kuɗinsu ba su iya ciwa kansu ba ma bare wani. Ko baƙunci ka je garinsu, abinci wannan 'yan Bauchi ba za su baka ba, sai dai su yi maka tayi su ce ko za ka ci. Kana cewa a'a, ko da an kawo maka a gabanka za su ɗauki abincin su cinye. Wanda yake irin wannan rayuwan ai ba zai iya bawa mace ko ficcika ba saboda rowa a jininsa yake. Ba su ma san suna rowan ba saboda ya zame musu jiki. An haife su a ciki ne, sun ga ana yi suka fara yi, kun ga kuwa inda sabo ai sun saba. A ganina idan ɗan Bauchi ya ce Alfa ne shi, a bar masa kayansa, hakkinsa ne. Wannan postin da ta yi shi a cikin raha da kuma nufin kamar zolaya. Don idan kuka lura a postin ɗin ma za ku ga har tana saka emoji na alaman dariya. To fa 'yan Bauchi ba su ɗauke shi da wasa ba. Da yawan 'yan Bauchin sun yi ta mata raddi mai zafi, inda a wannan karan ma har sai da ta rufe comment section ɗinta na posting. Ai kuwa wannan lamari na zuwa kunnen Datti Asalafi da ke shi ma ɗan Bauchin ne. Ai kuwa sai wasa takwabinsa. Duk da dai ƙarara bai ambaci sunanta ba, amma sai fara da wannan posting inda yake cewa guzumar kilaki mazan Bauchi sun fi ƙarfinki. Yawon iskanci da bin mazan banza ya kawo ta Bauchi, Amma bata samu yadda take so ba, shine ta ci mutuncin mazan Bauchi. Saurara ki ji 'yar iska, mafi yawan mazan Bauchi ba sa kashewa 'yar iska karuwa kuɗi. Mun yadda da aure, a aure ki a kashe miki kuɗi, wannan ba damuwa bane a Bauchi. Yadda kike yaudaran wawaye da hotunan filta a midiya, haka yake tunanin za ki yaudari mazan Bauchi a zahiri? Bauchi garin addini ne kuma garin 'yan boko, muna da wayewa na addini da kuma boko. Da za ku ga yarinyar nan babu filta sai kun guje ta saboda kucaka ce ta asali. Wani wawa ne zai ɗauki kuɗinsa ya ba wa 'yar iska? Ai duk mace mai yawan roƙo, ita ma idan an roƙi abin da Allah ya haramta, bayarwa za ta yi 'yar iska. Ki kiyayi mazan Bauchi, ba 'yan iska ba ne irin waɗanda kika saba iskanci da su a otel. Idan so kike yi a buɗe babinki kuma to kwana 2 ya yi yawa. Duk wuraren iskanci da kike zuwa za a nuna miki har da adireshin su, sai kin zubar da hawaye don ƙaniyarki. Tab, babbar magana, tabbas Datta Asalafi ya ɗau zafi makwarar zafi. Baya ga wannan postin ɗin ma bai haƙura ba, sai da ya sake yin postin aƙalla sama da guda 5 akan wannan batu, inda a wani postin yake cewa zan kawo ƙarshen iskancinta a midiya, awa 2 na bata. Sa'annan ya sake cewa kai ku faɗa wa yarinyar nan da ta ci mutuncin mazan Bauchi, na bata awa 2 ta janye, idan ta ƙi saƙo yana zuwa. A yaren 'yan crypto akwai coin ɗinta a wallet kuma passphrase ya zo hannunmu, ƙazamar karuwa. Ya kuma ci gaba da cewa na yi wa Muhammad King cash transfer na wani coin daga cikin wallet ɗin karuwa da ta zagi mazan Bauchi. Ƙazamar karuwa kawai. To wani irin coin ne kan Datta Asalafi yake maganan ya transfer? Da yawan mutane sun fassara shi akan cewa wani bidiyon tsaraici ne nata ya shiga hannunsa. Ko shi wanda aka tura masa ma ya yi magana da yake kama da tabbatar da haka, yanda ya wallafa yake cewa wallahi a bawa Datta Asalafi haƙuri, akwai ƙatuwar ɓaraka a hannunsa, idan ya saki babu zaman lafiya a Facebook. Sannan ya ƙara da cewa ba za mu saki ba kuma ba za mu bari a saki ba. Duk wanda ya rufa mu wani asiri shi ma Allah zai rufa mai. A tsagaita wuta haka, a yi haƙuri haka. To amma duk da haka ta ina ya fita oho, wasu dai sun ƙirarin cewa sun ga bidiyon. Amma dai ba lallai hakan ya zama tabbas ba. To amma koma dai yaya ne dai, wasu na ganin Datta Asalafi fa ya yi zafi da yawa akan wannan batu. A ganin su wannan magana ce wacce zai iya mayar mata da martani to ta siga wanda ta fi wannan lalima, ba da waɗannan manya-manyan zarge-zarge ba, daga ciki har da aibanta ta da kiranta da suna karuwa, wanda ba lallai zai iya kare wannan magana a gaban Allah ba. Wasu kuwa da yawa daga cikin wanda ransu ya ɓaci akan wannan batu, musamman 'yan Bauchin, suna ganin ai daidai ne a yi mata martani mai zafin kawai, saboda ai ita ma da ta tashi gaba ɗaya jam'i kuɗin goro ta yi wa 'yan Bauchi. Alhali ba a taɓa zama a ce gari guda kamar Bauchi a ce duk kowa halinsa iri ɗaya ne. To amma daga ƙarshe dai Datta Asalafin ya ce ya amshi kiraye-kiraye da dama daga wajen 'yan uwa da abokan arziki nasa wanda suka roƙi da ya mai da wuka kwabi akan wannan batu.